Masanin siyasar nan Farfesa Pat Utomi ya ce ana tattaunawa tsakanin manyan 'yan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata, wato Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da Peter Obi na jam'iyyar Labour da kuma Rabiu Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP, domin samar da wata babbar jam'iyyar haɗaka ko kuma maja. Da yake tabbatar da haka a wata tattaunawa da gidan talabijin na Channels, Otumi ya ce hakan wani shiri ne na samar da babbar jam'iyyar adawa mai ƙarfi domin tunkarar kakar zaɓe mai zuwa a shekarar 2027. Ya ce wannan wani yunƙuri ne na ceto Najeriya daga halin tasku da mulkin APC ya jefa ta, wanda ya kira da mulkin azurta kai ga wasu tsirarin mutane. Otim ya ce Najeriya na samun koma baya ne sakamakon rashin wata kwakwarar jam'iyya da za ta ɗora ta akan turbar da ta dace.
Yes, I've had conversations with Alhaji Atiku Abubakar. I've had conversations with Engineer Rabiu Kwankwaso. I've had conversations with Peter Obi.
Na tattauna da Alhaji Atiku Abubakar, na tattauna da Injiniya Rabi'u Kwankwaso, na kuma tattauna da Peter Obi da ma wasu sauran mutane da za su iya samar da babbar jam'iyyar adawa ta haɗaka. Na faɗa masu wannan aiki ba don ƙashin kanku ba ne, sai don ci gaban 'yan ƙasa. Wannan aiki ne da zai shafi gama garin ɗan Najeriya da ke yawo a kan titi. Muna neman hanyar da Najeriya za ta amfani kowa. Akwai buƙatar mu samar da jam'iyyar da za ta bijiro da matsalolin 'yan Najeriya domin a magance su. Idan muka yi wannan yunƙuri, shine za a samu 'yan Najeriya da za su samar da shugabanci na gari, shugabancin da ba zai zama na azurta kai ba, wanda shine ke kassara siyasar Najeriya. Abin da muke buƙata shine mutanen da za su sadaukar da kansu domin gina ƙasa.
And I've said to them, it's not about you, it's about Nigeria.
Tun bayan kammala zaɓen shekarar 2023 ne dai ake ta raɗe raɗin yin haɗaka na kafa jam'iyya tsakanin manyan 'yan takarar shugaban ƙasa a zaɓen, wanda kawo yanzu aka kasa cimma hakan. Kakakin kwamitin yaƙin neman zaɓen tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar, wato Daniel Bwala, ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadar shugaban ƙasar da ke Villa, Abuja. Jigon na PDP ya yaɗa hotunansa yayin da suke gaisawa da shugaban ƙasar da kuma gajeren bidiyon ziyarar da ya kai wa Tinubun. Bwala ya ce ziyarar Tinubun ya yi ta ne domin nuna godiyarsa da goyon baya kan matakin da ya ɗauka na wajen magance matsalolin da ƙasar nan ke fuskanta. Bwala dai ya kasance mai goyon bayan Tinubu kafin ya koma PDP a lokacin zaɓen 2023. Ziyarar da ya kai wa shugaban ƙasar ta haifar da cece-kuce a shafukan sada zumunta, inda wasu suka bayyana cewa ba san inda ya dosa ba.
This is not about political party. And you need to know that, like I said, I was with him before I left and I was doggedly committed to him. I told him today, I am committing to play my part to support your administration and I have no apologies to anybody. APC is a party. President Bola Ahmed Tinubu is my motivation. If supporting him will take me to APC, so be it.